Fa arsil ma'i bani Isra'il, ka saki banu Isra'ilawa tattare da ni, ma'ana ka ƙyale su, ka sakan musu yanci, ka ba su dama tattare da ni. Haka wato Annabi Musa alaihi salam ya zo. Ashe kenan saƙon da ya zo da shi wajen Fir'auna sako ne iri biyu. Sako na farko cewa ba wanda za a bautawa sai Allah. Sako na biyu, kwato yancin masu rauni da aka toye musu yanci, su ne banu Isra'ilawa. To su banu Isra'ilawa ɗin nan mazauna ne a cikin ƙasar Misra, amma kuma tsiraru ne, ba su da yawa, minority ne su, ba su da yawa. Kuma asalin tarihin zuwansu ƙasar Misra shine asalin tarihin zuwan Annabi Yusuf alaihi salam. Lokacin da ya baro ƙasar Filistin, yan uwansa suka taho da shi da da'awar kiwo, suka jefa shi cikin rijiya, suka koma gida suka ce kura ta cinye shi. Sannan kuma daga ƙarshe makiyaya suka tsince shi, suka tafi da shi, suka zo suka sayar da shi. Wani sarki daga cikin sarakuna na ƙasar Misra ya saye shi, ya mayar da shi yaron gidansa. Daga ƙarshe ya girma a gidan. Bayan ya girma kuma aka ba shi minista, minista na albarkatun ƙasa da kayan noma. Daga baya yan uwansa aka jarrabe su da yunwa a garin da suke zaune. Mahaifinsu ya turo su su zo ƙasar Masar sayan kayan abinci, fataucin kayan abinci. Ya gane yan uwansa ne, ya yi dabarar da ya riƙe ɗan uwansa tare da shi. Ƙarshe mahaifansa suka yo hijira, suka dawo suka zauna a ƙasar Misra. Kaga tarihin zuwan banu Isra'ilawa ƙasar Misra. To lokacin tun daga Annabi Yusuf suna da gata kenan, kuma ga iyayensa sun zo suna da gata kenan. Daga baya Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwar Annabi Yusuf, ya karɓi rayuwar iyayensa gaba ɗaya. To kuma wannan fir'aunan da ya zamani da Annabi Yusuf ya mutu, shi ma wannan sarkin da ya zamani da shi ya mutu, waɗansu sarakunan suka zo, wani fir'aunan ya zo. Tun da shi fir'aun ɗin suna ne na sarauta, ba suna ne na yanka ba, suna ne na dukkan basaraken da ya mulki ƙasar Misra, sai a ce masa fir'auna. Wato ba suna ne na wani mutum guda ɗaya ba. To saboda haka da wani basaraken ya zo cikin fir'aunonin da aka yi, shi sai ya farga cewa banu Isra'ilawa suna ƙara yawa. Shi a siyasar mulkinsa sai ya ga cewa matuƙar waɗannan mutane suna hayayyafa, suna ƙara yawa, kuma suna da wani addini da suke bi na waɗansu.